A nan duniya, lokacin da kake cikin ciki, baka da alaƙa da kowa, baka magana da kowa. Da ka zo nan duniya, kana magana da mutane da dabbobi. Idan ka je can kuma, sai ka yi magana da mala'iku. Gaba gaba kake karawa. Mala'iku za su zo su maka tambaya a kabari, kuma kowa daga cikinmu za a zo cikin kabarinsa, ko ya samu fitnatul kabar, ko ya samu ni'matul kabar. Sannan bayan an gama wannan kuma, sai a zo rayuwa ta ƙarshe, rayuwa wadda ita ce daga ita kuma sai eternity. Ita ba ta da ƙarshe. In aka fara ta, an fara kenan, tare da kai za a yi. Waɗannan marhalar rayuwa guda huɗu da muke ciki, kowa daga cikinmu sai ya yi duka. Matuƙar dai ka shigo kurkukun nan, to sai ka shiga cikin kabari, kuma sai ka je lahira, sai an dama da kai. To shine yawanci za ka ga salon karantarwar Alkur'ani da salon karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci yana mai da hankali akan nan ne. In ka kwatanta maganganunsa akan nan, duk yana ɗeban ya tattara kwakwalenmu ne ya kai mu gaba, saboda asalin rayuwar la aisha illa aisha al'akhira. Ba wata rayuwa ta tabbas sai waccan rayuwar. Ita ce rayuwa ta eternity, ita ce rayuwa ta tabbas, ita ce rayuwa ultimate, ita ce rayuwar da babu kokonto a cikinta, kuma ita ce rayuwar da babu yaudara a cikinta. Wannan duniyar wani irin gida ne mai ban mamaki. Da ka zo shigowa cikinta, ka shigo kana da kyan gani, kowa yana ganin ka abun, kowa yana ganin ɗan jariri, a ta ɗaukan hotonsa ana ta turawa. Uwa tana murna ta nuna shi, uba yana murna ya nuna shi, ko yana kuka sai ga yayi kyau. To amma wannan duniya, saboda bala'inta, ka shigo kana da kyau, amma ran da za ka bar duniya, don Allah ka dubi gawa ka gani, sai ta mutsutsuka mutum. Ta bayan ta sa a duniya yana ƙara kyau, sai ya kai peak ɗinsa na kyau, ya kai peak ɗinsa na ƙarfi. Khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai mutum ya zo ya kai ƙarshe, sai mutuwa idan ta zo, kafin ta kai shi, galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kamar ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari la tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara, da dukiya da mulki da 'ya'ya da matsayi da fame da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba. Kamfai pant ba zai saba wallahi. Ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunnenta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya, ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje, ko filaye, ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya, ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako biyu ba. Haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuci ya samu zurfin mita 2 ba, a sa shi Kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space, sai a ce a ƙara matsewa. Iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi, ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki, sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar summa amatahu fa aqbara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya, sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili, sai da duniya ta ɓoye su, aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa, aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka, za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haƙa kabari aka sa shi a ciki, kamar yadda za a sa kowa a cikinmu. ‘Yarsa na Fatima take cewa Anas, afatabat anfusukum an tahthu turaba ala rasulillah? Yanzu ku har ranku ya muku daɗi ku ɗauki manzan Allah ku sa a ƙasa, ku ɗebi ƙasa ku sa masa? Ya ce wallahi ma tabat walakin arghamnaha irghama. Ya ce rai ba zai yi daɗi ba, amma dole sai mun yi haka. Mun sa ran dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan. Wannan duniyar ku, bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa, sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gabanku, ita kuke tunawa, duk hankoronku a kanta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta, ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da wanzuwa, ita ma kanta ba za ta wanzu ba, ballantana ta wanzar da na cikinta. Wannan duniyar, duk wanda ya ɗauka cewa asalin burinsa da ƙarshen goal ɗinsa da objective ɗinsa a cikin wannan duniyar yake, wallahi ya yi asara. Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya zama target ɗinsa da objective ɗinsa shine wannan duniyar, to za mu bashi, amma ba tabbas, ba tabbas. Za mu zaɓi waɗanda muka ga dama sai mu basu. Sannan in mun zo basu kuma, mu za mu yi determining nawa za mu basu. Haka duniya banza ce, ba wanda zai neme ta wai ya same ta don tabbas, sai idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu. Sannan idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu, shi zai determining nawa zai baka a ciki, ya ba wani kuma nawa. Sannan sai ya koma ya dubi zuciyarka. Idan asalin ultimate target ɗinka shine ita, to zai baka ɗin, kuma ba dole ya baka duka ba, zai iya san maka. San maka da bakan ba tabbas bane, yana iya hana ka, amma jahannama kan tabbas ne, sai ka shiga. Iya waɗanda suke da rabo a lahira su ne waɗanda ba duniya ce bukatarsu ba. Ita lahira tana ga waɗanda damuwarsu ita ce lahira. Duniya kuma tana ga waɗanda suka so duniyar, amma wanda Allah ya ga dama ya basu. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Idan bukatarka da niyyarka akan duniya ne, to wannan duniyar ita ce iya sakamakonka. Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su kashe mutum?
Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su wargaza wa kowa su su samu, amma sun samu ɗin a tabbas? Mutum nawa ne garin neman duniya zai rasa duniyar? Mutum nawa ne garin neman biyan bukatarsa shi bai samu biyan buƙatar ba, amma kuma ya tafi lahira? Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Duniyar nan bata da tabbas. Ba wani mutum a cikin duniya da zai ce shi abin da yake so dole haka zai samu. Am lil insani ma tamanna. Akwai mutumin da ya isa ce sai abin da yake so zai samu? Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah kadai shine wanda yake yin abin da yake so, shine mai duniya, shine mai lahira. Allah maɗaukakin sarki ya ce dangane da wannan duniya, wannan duniyar ba komi ba ce sai wani ɗin jin daɗi, amma daɗinta na ruɗi ne. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya ba komi ba ne sai jin daɗi irin na ruɗi, ba tabbas ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa yana yawan nuna wa mutane baƙin wannan duniyar, baya nuna masa ƙawarta, saboda ba sai ya gaya maka ba, ai ƙawarta kana gani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya sa duniyar nan tana da kyau, sai ya ƙawata ta ga idonka. Wa zayyana halin nazirin wa laqad zayyana sama'a ad-dunya. Allah ya ƙawata ta saboda ka gani, ba sai an gaya maka ba. To inda baka sani ba sai annabi sai yana gaya maka. Duk yadda kake ganin kyau a nan, asalin kyau ba yana can ne, kar wannan kyan ya ruɗe ka. To amma Allah ya sa duniya ta zama tana da wannan kyau ɗin ne saboda da haka ne zai iya jarrabar mutane. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da muka bari a baya na cikin ciki, fi zulumatin thalath. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da za mu je ta gaba ta cikin kabari a yanda yanzu muke gani, da kowa zai aikin lahira, to da zai zama kuma lahira ba ta mai rabo ba ce, ta mai aiki. A'a, da sai zama kowa ma zai aikin duniya. Amma Allah ba haka yi ba. Da Allah maɗaukakin sarki haka yake so, da sai sa duniyar ta zama wurin da zai sa kowa ya yi imani. Amma Allah ba haka yi ba. Sai Allah ya sa duniyar sai wanda ya iya sallamar wannan kyan ya zama bai yaudare shi ba, kuma ya gane cewa lallai duniya gidan yaudara ce, to kafin sai ya zama shi kuma zai iya samun rabon lahira. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, yana tafiya tare da sahabbansa, sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar ya je ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke cewa sahabbansa, bayan sun wuce sai ga wani mushe an jefar a kirmin kasuwa. Mushe ne na ɗan ƙaramin taure mai yankakken kunne. Sai ce wa sahabbansa, wa ke son wannan ya biya dirhami 1? Suka ce, ya Rasulullah, wa zai so wannan ko kyauta ma? Shi yasa kaga an jefar, ai ba wanda yake buƙatar wannan, ballantana a ce sai ya ba da kuɗin shi. Yace suka ce ko da yana da rai ma mai yankakken kunne wannan nawa za a saya, ballantana mushe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun kyama, abun banza a wurinku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya ƙawata duniya da abin da take ɗin nan, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saƙa kafiran shurbata ma, da ko kurɓin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu riƙe da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu riƙe da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka ƙi shi sai ya ba su wannan, saboda duniyar ka gane cewa a bar banza ce. In tana da muhimmanci ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah yu'ti dunya Man yuhibbu wa man la yuhib. Allah yakan iya bada duniya ga wanda yake so, yakan iya bada duniya ga wanda baya so. Amma lahira da harkar lahira ta imani, Allah baya bada ita sai ga wanda yake so kadai. Haka kai a matsayinka na mumini ka gane cewa fa ba abin da Allah zai maka sama da abin da ya maka dinnan. Mutum sai ta ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ta neman abu kaza, yana ta neman matsayi kaza, yana ta neman account ɗinsa ya kai kaza, yana ta neman harkarsa ta kaza ta ci, yana ta neman shi ya ɗauka wane da wane su sun yi addu'a Allah ya basu, kamar shi Allah ya mai da shi baya. Ai mafi girman abin da Allah zai baka shine da ka zama kai. Me kake so Allah ya maka bayan Allah ya sa ka zama mumini? Mutane da yawa saboda rashin gane lissafin wannan duniya sai su ɗauka success a rayuwa shine bukatun cikin wannan rayuwar a baka. Amma asalin success a rayuwa fa shine bukatun rayuwar bayan mutuwa a baka. Ɗazun nan abin da ya sa mana ɗauko wannan maganar kenan shine ɗazun nan na gani a Facebook, sai na ga wasu suna sa hoton wani kabari. Wani ne ya mutu a 1935, ya mutu yana matashi ɗan shekara 27. Sai wani ya rubuta yake comment yake ce yanzu wannan shekarunsa 93 a lahira, yana cikin kabarin nan da ka gani. Ya rayu shekara 27, yanzu ya ninninka shekara 27 ɗin nan sama da sau uku. Na fata ku gane yadda logic ɗin yake. Ya rayu a duniya ya yi shekara 27. Duk wanda ya kai shekara 27 ya fa kai lokacin da za a ce masa mukallaf, har ya ƙara da shekara 10, 12. Ɗaya daga cikin abin da Allah zai tambayi mutum shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wa'azi ka ji wa'azin ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wani darasi da zaka ɗauka a duniya ka ɗauka ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan zaka gane bambancin duniya da lahira ban baka ba? Ai duk wanda ya shekara 20 ya fa yi shekara 15 plus 5, shekarun da daga ci in ka kai za a maka tambaya a cikin kabari, a maka hisabi a lahira, ya zama ka shiga cikin imma fil jannati wa imma fil nar, shine shekara 15. To duk wanda ya kai shekara 20 ya fa samu har ƙarin extra bonus na shekara 5. Wanda ya ƙara wani 5 ɗin, kai dan Allah yanzu nawa nawa ana ƙara maka biyar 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 biyar. Yanzu wannan bai ishe ka ka tabbatar da duniyar nan ba komai ba ce? Dan shekara 27 ɗin nan lokacin ne yake cikin ganiyarsa na sha'awar ya fantama a wannan duniyar. Ba takarda aka kawo aka ce kowa ya yi signing sai a zaɓi wanda za su ci gaba da zama ba, haka aka yi ba. Ba ɗaga hannu aka yi aka ce a zaɓi wanda zai zauna ya tsawon kwana sai aka yi sai ya faɗi ba. Ba lottery aka yi sai ya sa abin sai ya faɗi ba. Haka kawai Allah yake zaɓen kai ka zo, kai ka zauna ka jira. Yanzu ka sani ko kai ne next target da Allah zai kira? Ba a taɓa samu wanda Allah ya kira shi ba sai aka yi kuskure sai aka ce ba kai ake nema ba, ka koma. Duk wanda Allah ya kira shi ya tafi kenan. Kuma duk wanda ya mutu ya mutu kenan. Kuma a can ɗin daga ka riga ka shiga next level, daga shi kuma sai dai a ƙara gaba. Yanzu wannan bawan Allah yana cikin kabarin nan, idan yanzu aka ƙara shekara kaɗan zai zama shekara 100 da mutuwa. To daga lokacin kuma saura nawa kafin rayuwar can ta ƙare? Ashe rayuwar can ta fita nan ma fa. Wannan kuma fa shine step, ba amma fa je babban ultimate step din na ƙarshe ba. Ultimate level shine na ƙarshe, wanda shine sai an je lahira. Shine rayuwa da idan an shige ta ba za a ƙare ta ba. Wallahi jama'a, mu ɗauki darasi akan duniyar nan. Akwai darasin da ya kamata ba ma sai an yi maka wa'azi an ja maka aya ba, kai da kanka in kana kallon realities of life ya ishe ka ka gane cewa wannan rayuwar ba tabbas ba ce. Duk abin da kake sa rai kake hankoro, akwai wanda aka riga aka bashi, amma duniya ta ƙwace abinta, yanzu ya tafi. Babu wani abin da za ka nema kana so yanzu ka samu ka mai da hankali a kai, da ba a taɓa ba wa wani fiye da irinta ba. Wallahi duniya ba ta bar shi ya ɗauki ko ƙwaya ɗaya ba ya tafi da shi ba. Wannan duniya saboda yaudara irin tata, waɗanda suka yi zamanin shekara dubbai, su fa iya zamanin su kawai suka sani. Kai ma yanzu irin wannan zamanin kawai ka sani. Yanzu wani sai ya ɗauka 'yan zamanin da ai su ba su more ba, babu abubuwa na zamani. Su kuma a lokacin su ƙarshen morewa kenan, saboda dama ba su san wannan ba. Kai ma a yanzu da kake gani kamar an waye, an kai peak of technology, wallahi in aka ƙara shekara 50 nan da baya, sai sun ɗauka wayannan ƙauyawa ne 'yan zamaninmu na yanzu. Wannan duniyar haka take fa. Shi yasa Allah ba zai baka rayuwar da za ka mori zamaninka kuma ka mori na wasu ba. A cikin nakan nan za ka tsaya sai ka tafi, wasu kuma su zo. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Za a baka kai naka, sai a ga yaya za ka yi. Allah shine da zamanin nan, kamar yadda shine yake da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake da zamanin sauran annabawa. Duk wani annabi idan ya zo a zamaninsa, zai rinka kwatanta musu duniyan nan ba kaza, ba kaza, ba kaza. The same wani annabin ma ya zo, ai kai zaka iya cewa yanzu ne asalin lokacin yaudara ta duniya sama da dama. Abubuwa da yawa na mulhiyat da za su iya sa ka bar hanyar Allah, a zamanin su gara gara. Amma a hakan annabi sassa ka je na faɗar duniyan nan kamar irin na zamanin mu yanzu yake. Amma yanzu kai kana gani even worse than abin da ya faɗa. Shi yasa zaka ga saboda annabawa sun gama fahimtar haƙiƙanin duniyan nan, za gan shi a aikace da kuma a maganarsa ya nuna lalle ya san duniya. Ai sanin duniya, Allah gafarta malam, ba shine ka zo kana analysis akan ƙasa kaza, wuri kaza, ana anticipating kaza. Wannan ba shine analysis ɗin duniya ba. Ka gane bayan an gama ta kuma sai me, shine asalin sanin duniya ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa zaga duk bayaninsa bai damu da bayani akan wannan duniyar me a cikin ta ba, amma ya fi kowa sanin ta ai, tun da ya san meye beyond ita. Amma za ga baya mai da hankali aka ya gaya maka ita, saboda ita tana caccanzawa. Abubuwan zamaninsa ba dole su ne a wannan zamanin ba. Yana kwance wata rana a gida, sai sahabbai suka shigo, sai suka samu ya kwanta akan tabarma irin ta kaba ɗin nan, tabarma ta karamno. Sai tashi a bacci, sai suka ga hannunsa da shatin jikinsa da kumatunsa da ya ɗora a kai ya yi zane, ya yi raɗa-raɗa, irin alamar jini ya kwakwanta ɗin nan. To wani abun sai ba su tausayi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Ya Rasulallah, law ittakhadna laka wita'a. Ya Rasulallah, me yasa ba za ka ba mu dama ba kana kwanciya akan tabarma zalla? Ba za mu kama maka bedsheet ba, ba za mu kama maka mattress ba, ba za mu kama maka bargo ba, ba za mu kama maka wani ɗan shimfiɗi ba, kana kwanciya akan zallar tabarma?" Sai Annabi sai yana nuna musu ba fa don ban da kuɗin da zan saya ba ne, ba kuma don jikina baya buƙata ba ne. A'a, ya kamata ku fahimta, ba sai kun mun ofan za ku saya mun ba. Ya ce, "Mali walad duniya, ni wannan duniyar kan kun ɗauka ni me damuwa na da wannan duniyar ne?" Ya ce, "Ni fa wannan duniyar a wurina ba ta wuce ni matafiyi ba ne, na taso, destination ɗina yana can gaba, sai na ɗan tsaya a wani wuri in ɗan huta kafin in koma in hau abin hawa na in ci gaba. Wanda yake da destination a can gaba, sai aka ɗan tsaya don ya yi fitsari ya wuce, ko a yi sallah ya wuce, zai tsaya ya shigaltu da nan, ya ma damu da kalle-kalle a nan da me ake ciki a nan? Yanzu idan ana cikin tafiya sai ka ɗan tsaya, sai aka ce a ɗan huta minti 30, za ka je ka nemi gado ka kwanta? Za ka nemi mattress, za ka nemi bedsheet, za ka nemi ko gindin bishiya ka ɗan yi haka, za ka ɗan huta ai. To irin wannan haka Annabi sallallahu ya ɗauki duniya. Shi yasa ko me ne ya samu a rayuwa sai ya amfani da shi a haka. Idan ya samu mai daɗi sai ya ci, idan bai samu mai daɗi ba sai ya ci abin da ya sawwaka. Shi yasa lokacin da aka samu wadata sai ya ci naman akuya irin wanda yake so, sai ya ci naman tinkiya wanda yake so, sai ya ci mai, ya sha zuma, Ya sha abu mai zaƙi, ya sha wace ci, duk abin da yake samu in ya samu. Amma lokacin da aka rasa, lokacin da sahabbansa ke cin ganye, shi ma ganyen yake ci fa. Lokacin da sahabbansa suke cikin yunwa, a lokacin da ake yaƙin Ahzab, sai da ya ji yunwa fiye da irin tasu, saboda ba zai iya ɓuya a gida ya ci abinci kuma ya dawo ya same su ba. Shi yasa sahabbansa suka zo suna kukan yunwa, suka nuna masa cikunansu cewa har dutse suke ɗaurawa domin kar in kana tafiya iska ta ɗauke ka ka faɗi. Sai ce ku yi haƙuri, sai ya ɗaga musu cikinsu, sai suka ga su dutse biyu ya sa ya ɗaura. Idan ana shi ya ɗauki kowane situation ɗaya ne kawai, duk yadda ya zo maka ka ɗauka. Da za ka yi wannan, wallahi za ka huta da duniyan nan. Lokacin da Allah ya baka, ka mora. Kar Allah ya baka kai kuma ka ce a'a baka buƙata, a'a. Idan kuma Allah bai baka ba, kar kai fushi. Kar ka ɗauka ƙauna ce ya sa ya ba wani kai bai baka ba. Kar ka ɗauka ƙiyayya ce ya hana ka alhali ya ba wani, ba haka ba ne ko kaɗan. Shi wannan bai da alaƙa da ƙi ko so, bai da alaƙa da wannan kwata-kwata. Shi yasa ɗan kirki idan babansa ya ba shi kuɗi a yau na breakfast, lokacin da za a fita breakfast a makaranta, sai ya ji daɗi. Ran da babansa bai bashi ba, ba zai ce yau babansa baya son sa ba ne, zai gane situation ɗin. Ɗan kirki. Haka matar kirki wanda mijinta ya bata kuɗin cefane a wadace yau, gobe kuma sai ya bata bai kai na jiya ba, ai ba za ta ce saboda yau baya son ta ba ne. Haka rayuwar take, haka take ɗaukawa yadda rayuwar take canzawa. Yau kina zaune a bukka, kin zo kina zaune a gidan kwano, kin zo kina zaune a gidan ƙasa, kin zo kina zaune a gidan sama. Rayuwar tana caccanzawa, sai kowa ɗauka haka. To me yasa ba ma yi wa Ubangijinmu haka? Sai mutum ya riƙa ɗaukawa kawai in Allah yana son ka to ya baka duniya ne. Idan Allah bai baka ba kuma to kawai Allah baya son ka ne. Idan an bashi fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Idan kuma an hana shi fa yaqulu rabbi ahanani. Kawai shi a wurinsa ɗaukaka ita ce samun kuɗi, ƙasƙanci shine rasawa. Ɗaukaka ita ce ana damawa da kai, ƙasƙanci shine an daina damawa da kai. Wannan ba shi ba ne jama'a. Don Allah mu a matsayinmu na musulmi mu fahimci duniya, kar mu zama da mu da waɗanda ba mu ba duka iri ɗaya ne akan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi baya jin mana tsoron kafirci, ya ce ya san ba za mu kafirce mu ridda gaba ɗaya ba. Ya ce amma tsoron da yake ji a kanmu shine mu zo muna competing da waɗansu da ba mu ba akan wannan duniya. Irin yadda su suka fahimci duniya mu ma muka fahimce ta haka, ai mun shiga uku. Me bambancin ka da su? Wanda duk ya ɗauki rayuwar duniya ita ce ƙarshensa, ka bar shi. Ka ɗauka cewa wannan duniyar ba a rige-rige a kanta, ana rige-rige ne akan lahira. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun limithli hadha falyamalul amilun. Akan lahira ne ake yin ƙoƙari har ai ta rige-rige, wane ya fi ni, wane ya fi ni, kai ta duba, amma ba akan duniya ba. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Ali ibn Abi Talib yake cewa mutane, ran mutum sai ya ta kuka akan duniya, alhali asalin success ga rayuwarka fa shine ka fita sha'anin duniyar nan. In ta zo maka ka karɓa, in ba ta zo maka ba ka rayu a yadda take. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gida da kake da shi na tabbas a nan duniya. Asalin gidan da kake da shi na tabbas shine gidan lahira. Idan ka gina mai kyau a nan don lahira, ka samu inda za ka zauna. In ka gina gidan duniya ka manta da gidan lahira, wallahi za ka yi zaman wofi a inda ka fi buƙatar gida, kuma za ka zauna baka da gida. A nan duniyar idan baka da gida, amma a lahira fa sai naka na kanka kaɗai. Wanda ya je babu gida ba zai taɓa samun gida ba har abada. Allah ka sa mu gane duniya.
Allah ka sa mu yi aiki don lahira. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.